Customer.
Gashi nan zan je in dawo. Ka tabbatar ka min juye kuma da shi.
Lalle kin gano shi.
Masta.
Eh.
A shi kai mun juye. Amma fa da shi.
Oke, da shi din za mu.
Ka ko dace da shi.
Barka da zuwa.
Juye fa za a yi mun.
Oke.
Amma fa da shi.
An gama.
Shi ne magana.
Taho.
Ka zo dan shi ne?
Yayi.
Na zo a mun juye da shi.
Gidansa ka zo. Mu ma fa anan muna amfani da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Shi yasa kasuwancinmu ya bunƙasa da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Kastamominmu sun gamsu da shi.
Ita ma
ana mata juye da shi.
Kuma ba a kuka da shi.
Mu ma muna amfani da shi.
Da shi.
Da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Da shi. Da shi. Da shi.
Shi ɗin dai shi ne Ammasco Engine Oil. Juye sai da shi.
Fatiha. Allah ya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida. Allah ya raya Rufaida.
Allah taimake mai kai.
Liman.
Addu'a dai an shafa. Abin da ya rage yanzu a leba da goro.
A'a, kan wata da hankalinka. Eh, na san kira. A je a kawo abin da za a rufe.
A miƙo kaɓakin nan.
Kayan Rufaida kayan daɗi, kayan Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi daɗi.
Kayan Rufaida kayan daɗi, wurin Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi.
Halo?
Yaya Atina ta sauka.
Ta sauka? Alhamdulillah.
Mace aka samu.
Mace aka samu?
A sa mata Rufaida.
A sa mata suna Rufaida.
Rufaida yogurt, Rufaida rice, kayan Rufaida, gamsuwar birni da karkara.
Lagawo shinkafa.
Ba duka mai kyau zazzafa.
Ka duba yadda ka wani sako babban riga sai ka ce da gaske?
Hajiya da gaske ne mana, tunda da an riga an ɗaura aure, ai dole in saka babbar riga.
To ni gaskiya bana buƙatar irin hakan. Yawwa, bana buƙatar hakan. Kuma haka ma da na barka saboda ka san har yanzu ana shiga da fita. Ba don haka ba ma da ba za ka zauna kusa da ni ba.
Amma Hajiya sanin kanki ne, mu al'adar mu ce ta Hausa ranar ɗaurin aure ai da babbar riga ake gane ango. Ko ba a san shi ba da an gan shi za a gane a cewa na shi ne. Shi yasa na sako ai.
To a wajenka kenan. Ka gan ka koma can sai ka je ka ci gaba da sawa, ni a nan bana buƙatar haka.
To yanzu dai tunda dai mutane sun tafi, ni ina son zan tafi gidana insha Allah.
Ina za ka je?
Gidana mana.
Kai fa ka san komai. Auren yarjejeniya muka yi ne da kai. Ai idan ka ga ka bar gidan nan, sai ka kai wata 2 cif a cikin gidan nan za ka bar gidan.
Hajiya ba fa haka muka yi da ke ba. In fa sanna da mata da na gaya miki mai ciki, ko da wani lokaci tana da buƙata ta, yaushe zan zo in shan take a nan gurin? Ai bari in gaya miki, ai a shari'a ma idan ma kai aure misali in budurwa ka aura cewa aka kaje ka kwana 7, kuma hakan yana nufin ba za ka leƙa ka je ga iyalinka ba. Idan bazawara ce kuma ka je ka yi kai kwana 3, ko ba haka ba ka koma a ci gaba da rabon girki. To ke fa ba fa ma yarjejeniya, ban ma sani budurwa ce ba zara ce, ni ban sani ba. Kawai fi sabilillahi sai a zo a dinki ni a gida a ce har kwana 20 ba zan je ko ina ba. Ai in haka haka ba adalci ba.
Miliyan 5 fa ake magana kansa. Amma yarjejeniya muka yi ni da kai. Kana tunanin zan ɗauki miliyan 5 in danka ma a hannu ba tare da ka biya mun bukatata ba? Idan ka ga ka bar gidan nan, to ka yi wannan wata 2. Sai na samu biyan bukatuna, komai na da na tsara ya kammala tukun. Amma in ba haka ba, ba zai yiwu ba. Saboda kowane lokaci zan iya baki daga kamfani. Za su iya kawo min ziyara. To idan aka zo in baka nan, kaga shi kenan ka rusa mun nawa budget ɗin kenan. An samu matsala. Kai baka san akan cewa a kamfanin namu akwai ma masu bukatan matsayin da za a bani ba? Suna ɗaya daga cikin wayanda suka yi shiga da fita, suka je suka haɗa munafurci aka ce ban da aure. Shi yasa na zo da wannan maganan auren. Sannan kana so ka rusa min plan ɗina? To wannan shawaran fa ta rage gare ka, ka yanke hukunci kawai. Don ni maganan da na faɗa is okay. Ban sake kara wata magana a kai ba. Zabi kuma ya rage naka.
Ni ba haka muka yi da ke ba. Gaskiya dole an gaya Sajida.
Haba Kabiru, haba Kabiru, wannan wace irin magana kake kawo min haka? Au, ni fa Kabiru tun da na ga ka fita ɗaurin auren fa dama na san bikin nan wallahi babu wani kana son auren nan. Shine yanzu ka zo ka dawo min da wannan wace irin magana kake faɗa min haka?
Sajida, abin nan fa a bayyane yake. Magana ake ta cewar tun da an riga an ɗaura aure a yau. Kin ga waɗanda ake da buƙatar su shaida, maza sun shaida. Idan kuma gidan nan yanzu aka dawo ni ban kwana a cikin gidan ba, wasu suka zo da sassafe ko kuma a suka zo da daddare suka zo suka tarar babu miji, za a yi da abin da aka yi? Ni ba za su yadda ba. Wannan fa shine kawai dalilin da yasa yanzu aka ce an dawo, dole yanzu sai dai in koma in kwana a gidan. Kai ba.
Eh gaskiya ne, tunda cewa aka yi farilla ce ko kuma sunna ce da idan aka ɗaura aure mata sai sun ga ango, ina ruwansu da ango? Tunda ka je gurin ɗaurin auren an tabbatar da ga ango an ɗaura auren, ina ruwansu? Shi namiji an san shi da zaman gida, ai hidima na mata ne, amma kai zaka je ka zauna cikin mata ne ko kuma mata su ringa zuwa suna leƙen ka kamar wata amarya, kai ne amaryan ne ka?
To ai ga dalilin da yasa aka zo aka yi auren nan, ki kaddara ma yanzu misali daga nan har wata biyun nan ba ma zan riƙa leƙo ina zuwa ina ganin ki ba. Wata 2 ne fa an yi an gama abin da za a yi fa. Ni zaman miliyan 5 nake, ni zaman kuɗi zan yi da ita, ba wai zaman auren ta wani abin nan ba. Ba wani magana da ya shafi soyayya. Kuma albishirinki ga ɗakin ta daban ɗaki na daban, ba wani abin da za a ɗan da ita.
Au, Kabiru yanzu fa tabbatar min da kake kana bani tabbaci ne. Tattara kayan ka ma za ka yi ka koma can gidan da zama. Abin da kake nufi fa kenan yanzu. O ni ka tafi ka bar ni cikin wannan gidan cikin wahala. Komai ma na yi oho, komai ma ya same ni oho, kai ka tafi gurin amarya. Kabiru kai maza ku ji tsoron Allah. Wannan wace irin rayuwa ce? Ka duba gidanka mutum bai gama gina kanshi ba. Wallahi ni ban yarda da auren nan auren kuɗi kai ba. Duk yanda aka yi auren nan auren soyayya aka yi, in auren kuɗi aka yi ba za ka ringa ɗokin nan ba kana Allah Allah ka tafi gidan amarya ba. Ka zo kai gidan kanka ma baka koshi ba, amma ka je ka ƙara kishiya, ka ƙaro min kishiya, ka ƙaro min aure. Sai ku ta tara mata, ku ta tara mata, ku ta haifuwa, ku rasa yanda za ku yi ku kula da mata. Kai a wale, ni a wale, yaran ka a wale, ba kuɗin makaranta ma ya gagari yara. Wallahi maza ku canza hali, wannan halin naku na maza bai yi ba, halin maza kai.
Wai me wani halin maza ne Sajida? Na ga abin nan da ake fafutukar da ake ba wannan cikin da ake so a samu abin da za a kula da shi ba. Idan na samu kuɗaɗen nan waye zai turmushe kuɗin? Ke za ki murmushe su gaba ki ɗaya, ni ne zan ci a ciki. Ke sa a zo a yi hidindimin nan kuma kina ta gaya min wannan kicin wannan kicin wannan. Ke fa dan biki san matan nan ba ne ba, ba fa wata mata ce mai wani mutunci ko wani abu fa. Biki ga yadda take ba fa. Harka ce kawai tana da buƙata kawai ta zo ta lalubo ni. Shi sai ta nemo fakiri.
Gaskiya ne, ni zan ci kuɗi, shi yasa na ga kayan jikina mai kyau, kayan jikinka kuma mara kyau. Gashi ka bar ni da aganta sarai. Ɗinkin ma baran da Allah ya taimaka ƙawata ta biya min kuɗin ɗinkin ɗan na zamanin nan da ba a yi min ba.
Assalamu alaikum. Na ga ba zan yi zaki ba. Allah ba alheri.
Gaskiya ne. Ai yanzu dama kai Kabiru babu kai babu zama a cikin gidan nan. Tunda kai aure, gidan nan ai da shi da babu ai duk ɗaya ne. Dole ka tafi ka bar ni. Wato ko tambaya na ma me zan ci ma ba za ka yi ba, ko akwai abin da zan ci. Kai! Allah ya kyauta.
Yallaɓai, wannan shine mijina Alhaji Kabir.
Ina matuƙar alfahari da shi, ina son shi sosai. Na san dama baka san shi ba, shine na ce to bari na kawo maka shi, na zo na gabatar da shi a gabanka.
Yayi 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 amarya. Wato har an fara lissafa yadda za a yi.
Ba bori da sanyin jiki, yaushe zan zauna? Ai dole ne.
Ban ga laifinki ba. To, ni ai abin ne yake bani mamaki. Ina zaune wai har an ƙulla aure, abu kamar a fim?
Ke kika ɗauke shi a haka, ni dai ba na samu biyan buƙata na ba, burina ya cika, kuma insha Allah ni na sani ana yi ana wuce wurin shikenan sai labari.
A Hajjaji, ai Hausawa sun yi gaskiya da suka ce idan da kuɗinka a gidanku ma idan kai ne ƙarami to fa na saman nan sai ya bi ka saboda kayan aiki.
Ni ɗin wasa ne? Da uwar kuɗi na fa na yi aiki. Ke ma kin sani.
Gaskiya ne. To, Allah ya sa dai kar a manta da mu, mu ma mu ɗan dangwala. Ala ni ma.
Haba dan Allah, wai ke wai me yasa kike haka ne? Yaushe zan manta da ke? Ke fa ta hannun dama ta ce.
Amma ni Zinaru, miliyan 5 ɗin nan da kika ce fa za ki bashi fa kamar ta yi yawa.
Haba dan Allah, me miliyan 5? Shi fa miliyan 5 ɗin nan da ya samu ya ci ma ko ya tsakuɗa ma ai na wata ɗaya ne. Kuɗin wata ɗaya ne. Me a ciki dan na bashi miliyan 5? Kin san Allah, ni fiye da miliyan 5 ma inda hali zan bashi in dai har buƙata ta za ta biya. To ai biyan buƙata ai yafi dogon buri, ko ba haka ba?
Buƙatar maji haji sallah.
Oh.
To, ni dai ba zan ce Allah ya sanya alkhairi ba. Dan na san ba alkhairi fa aka ƙulla ba.
Au, haka za ki ce min? Kin ga, tsiya na kulla ko tsiya muka kulla? Ai da ke muka kulla. Ha to wallahi da ke muka kulla, ba ni kaɗai na kulla wannan tsiyar ba. Bayan da ke aka haɗa plan ɗin komai.
Eh to, ni dai Allah dai ya sa kan reshe kuma ya juye da mujiya. Ya ga gurin zama.
Da wannan dan wannan wallahi ba zai zauna ba.
Zance na ya dawo tsiya aka ƙulla.
Na ɗan wani lokaci ne, na ɗan wani lokaci ne ya tafi.
To alhamdulillah, ai sai mai wa Allah godiya. Wato gaskiya kina da sa'a.
Ko?
Haba a ana turawa da takardunki wallahi suka ce ai
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Gaskiya na ji daɗi.
Alhamdulillah, mu kanmu mun ji daɗi. To shi ne abin da na gaya miki dan yadda suka nuna ma cewar wannan karan su jami'an in suka sauka ai a gidanki za su sauka.
Na gode maka.
Eh, a gidanki za su sauka mana.
Gidana?
Ai kin san yadda muke ta gaya wa jar fatan nan cewar ga yadda muke tafi da al'amura na wayar da kan mata da wayar da kan ma'aurata, to suna son su ga deal.
Ba ai ba damuwa, ba matsala.
To kin ga shi ne amfanin wannan abu da aka yi fa. Yanzu da ba a yi wannan abu ba suka zo suka ce kuma a gidanki za su yi, ai kin ga abu ya kwaɓe mana.
Gaskiya ne.
Eh, to alhamdulillah.
Na gode maka.
Amma ni abin da ya bani mamaki, wai dama akwai shi a ƙasa ne?
Ban da shi a ƙasa, amma ka san komai rabo ne.
Kai, wannan yana da sa'a. Eh, yana da sa'a wallahi. Ai ni a kin gaya min cewar babu a ƙasa. Ai ba za a bari abu ya je nesa ba ai. Ina za a bar abu ya je nesa?
To ai yanzu ga mun tsaya, ai an wuce wajen yanzu.
Eh, kuma fa haka ne, haka ne, haka ne. To Allah ya tabbatar da alheri.
Amin amin.
Eh, Allah ya tabbatar da alheri.
Na gode fa sosai.
Eh, eh, ba damuwa.
Allah ya saka da alkhairi.
Ba damuwa.
Sannu.
Eh.
To ba damuwa, bari in koma office.
Sai a je a ci gaba da aiki. Eh, to na gode.
Thank you.
Huta lafiya.
Yawwa.
Aha, ba dan Allah Alhaji, yanzu dan Allah ina fama da kaina na adana lemona shine zaka zo ka salallabo ka ɗauka ka shanye min.
Haba Sahura, kai da kaya adin mallaka wuya ne. Lemon Real Fresh naki aina mu ne.
Real Fresh a kamfanin Golden Sweet.
Menene shigo da ke makwancinmu ni da matata?
A ranar da na fara kwana a cikin gidan nan, zuciyata ta riga ta kamu da ƙaunarka.
Yaya kina matsayin matar abokina amini na?
Dai! Dai!
Ahmad, ya kake so ne?
Kamfanin Mai Gadon Zinare Production sun shirya tsaf don gabatar muku da wannan shiri na Matar Aboki.
Kiran da na fara ganin ki nace ina son kiran da muka fara haɗuwa kenan, na rubuta a diary na ban manta ba.
Duk wani abun da ka gani, shirin Salma ne matarka.
What?
Abokin barawo, ai barawo ne.
Ƙarya ne.
Kada ka bari Salma ta ji.
Matar Aboki.
Ga inda zaki samu mu samu kike mana wani magana Jabir?
Ashe kenan dukkan abubuwan da kike gaya min ba gaskiya ba ne, yaudara ta kike.
Duk da ɗan adam ya kasance tamkar hawainiya. Yau fari, gobe baki.
Ni wace shawara zan
Bana fatan zaka aikata min haka ko da ko ta rana ne.
In akwai abin da ke damunka, ka gaya min sai mu nemi solution tare a matsayina na matarka.
Ba da mace irin ki miji yake samun mafita a cikin gidansa ba.
Kana da dama, gidanka ne, za ka iya koranta. Kar ka sallame ta tafi da gidan.
Kai fa magidanci ne kuma aure kuke da ita. Ba ka daraja aurenka.
Matar aboki.
Ina ka je? Ina ka shige? Baka dawo ba. Idanuwa na sun ƙosa, sun gaji da zaman jiranka. Don Allah ka dawo ɗan baiwa na.
Me yasa zaka dinga waya da mace, macen ma matar aure?
Matar aboki.
Matar Aboki. Ɗaukar nauyin shirin Bilkisu Lawan, shiryawa game da ba da umarnin shirin Ali Rabiu Ali Dadi.
Lokaci yayi da zaka yaye hijabin da yake tsakaninka da Kubra. Zuciyata ta kasa natsuwa.
Ban san cewa ke ɗaki ne wacce babu ƙofa a jikinta ba.
Me kake nufi, Ahmad?
Kin manta da cewar kin gaya min ki haihu da ni abin kunya ne? Shine yanzu zaki zo kina gaya min cewar wai kina ɗauke da juna biyu?
Maha'inci, mayaudari, munafiki kawai ɗan iska.
Wannan shiri zai dinga zuwa ne a tashar mai gadon Zinari TV da ke kan manhajar YouTube. Ku dai kada ku sha'afa ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawa domin zama ɗaya daga cikin ma'abotan kallon wannan ƙayataccen shiri na Matar Aboki.
A'a, a'a, samun wuri kenan. Rufaidan nawa ne da na ajiye a cikin firij yayi sanyi, ka zo ka ɗauko shi ka sa shi gaba kake sha?
Amma Hajiya, ya ina zaune a gida ina ga abu a cikin firij kuma gidan nan ni ma ina cikin zan gaza sha.
Naka ne? Kai yanzu dan Allah baka ji kunya ba? Baka ji kunyan ajiye abu a cikin firij ka ɗauko ka sa shi a gaba kana? A'a, malam, idan kana bukatan shan kayan marmari irin wannan siyowa za ka yi da kuɗinka ka zo ka ringa sha. Amma ba wai in siyo in ajiye a cikin firij ka zo ka sa shi gaba ka ce za ka ɗauko shi ba. Ka gane ai, ba naka ba ne, nawa ne. Yawwa, kuma ni da kai a sharadin da muka yi ni da kai na kwangila ba mu yi magana akan cewa zan ringa baka kayan marmari ba, ka gane ai.
To Hajiya, in haka ne to ni kuma cikin sai suna ba ta jin ina jin yunwa ko ba zan ci wani abu ba ina jin.
To ai a ka'ida kai ne ma ya kamata ka kawo ka bani, ba ni ya kamata in baka ba.
Da kike magana ni zan kawo miki in baki ce kin bani wata dama ne a matsayina na mai aure? Ya bani da damar komai, kawai ina aure na je ka na ka kuma kike magana ni zan riƙa miki abincin da zaki ci har in baki wani kayan marmari, kuma sai yanzu yunwa ta kashe ni, ina jin yunwa ga abu a firij ina gani da ido na kurku ko ba zan ci ba sai in kasa sha. Gaskiya ba zan jure ba. Baki bani dama ba, ina nake da damar da zan miki wani abu a gidan nan nake? Ki bani deposit ma na kuɗi na magana da muka yi da ke, baki bani komai ba. An zo an daska ki ya gyara goma kuma ki riƙa magana ban baki kaza ban baki kaza ba.
Ba zan baka ko rabin ne, ba zan baka ba. Sai ka gama aikin ka cas zan baka. Idan ka ga kuɗi ya shiga hannunka to ka gama aikin ka cas. Matsalar kenan. Iyarka kenan da talaka, ka ɗauko talaka daga rana ka ce za ka kawo shi inuwa. Eh, matsiyaci. Ai matsiyaci bai gaji arziki ba.
Hajiya, kai ki ƙarshen matsaci. A sharaɗi da muka yi da ke na magana auren nan ba magana zaki zage ni. Da haka da mutunci na ba zai yiwu kawai saboda na ɗauki rofa da yagwat na sha kuma ki zo ki riƙa tsaya a gaba kina min maganganu ba.
Kai kuma a sharuɗan da muka yi ni da kai, mun yi da kai akan cewa za ka dinga daga mu murya ko? Eh? Na ajiye abu ban baka ba ka je ka ɗauko, ai wannan sata kai mun. Sata ne. Me sunansa to? Na baka? Ban baka ba ka je kai mun sata.
Ni ba ɓarawo ba ne. Kin ji ko? Ba sata ne ba, a gidana na gani da haka dole in sha.
Na dai gaya maka, ni kar ka ɗaga mun murya, kar ka kuma ɗaga mun murya. Yawwa, yarjejeniya ce muka yi ni da kai, kuma in lokaci ya zaka samu abunka. Cash down. Saboda haka ka daina. In kana so ka sha abu irin wannan ka je ka siyo shi da kanka ka kawo ka zo ka sha. Akan wani dalili? Ka kawai.
Zagi da kake kuskure ki zage ni kuma Rufaida ne sai na sha. Ba uban da ya isa ya hana ni in sha shi. Yawwa, ina da buƙata, da haka dole in sha. Ko me za a yi sai dai a yi.
Kabiru kenan. Wallahi ban taɓa tunani ba ko kaɗan. Ko tunani ban taɓa tunanin wai za ka tafi ka bar gidan nan. Ka tafi ka bar ni wala ko a mafarki. Ban taɓa mafarki wai yau Kabiru zai tafi ya bar ni a gidan nan bai kwana a gidan nan ba. Sannan bai kira ni ya ji ya nake ba ko halin da nake ciki ko na ci ko ban ci ba ko na sha ko ban sha ba. Duk ba damuwanka ba ne ba. Sai ga ka can ka tafi ka je ka kwanta kana ta minshari a gidan amarya ka rabu ka bar ni ko duk ma abin da zai same ni ma oho ni na sani. Na ci ban ci ba duka bai dame ka ba ni na sani.
Yanzu Sajida, gani a gidan fa yanzu ko? Kuma wannan dalilin ma yasa kika ga na zo na taho miki da abincin da kike so, na kawo miki ki samu ki ci.
To, ai kuwa dai gashi nan mai kyau. Kai, abincin zai yi daɗi sai ƙamshi yake ta yi. To ka ce ta biya ka kuɗin kenan har ka samu ka siyo min abincin.
Ba biya ta yi ba. Kawai dai na dai samo miki ne dai na yi 'yan dabaru na na samu na siyo miki.
Ban gane ba biya ka ba. Wasu irin 'yan dabaru? Kabiru, ko da sato min kai.
Shikenan an kwata. Ta ce min ɓarawo ki mage cikin cin ɓarawo.
Ban gane na a. To me ya faru ita me ta faɗa ma?
Ita ma da ke gaya maka ta gaya ita ma ta ce da ni na mata sata mana.
Saboda me? Mijina ɗin za ta kira ɓarawo? To wallahi ba za ta taɓa sabuwa ba. Akan me za ta kira mijina ɓarawo? Ya taimake ta ya rufa mata asiri. Sannan ta zo wallahi sai na ɗauki mataki a kai. Wannan wani irin abu ne? Ai wannan wulaƙanci ne. Ta kira mijina ɓarawo? Ba ta san me take yi ba ne, ba ta da hankali ne? Ko da ke ba laifinta ba ne ba, laifinka ne. Ai dama shi yasa ake cewa ka dogara da kanka. Ka je ka zauna a gidan mace, gidan ma gidan mace tana ganin ka kowane lokaci ba dole ta raina ka ba, ta ringa faɗa maka abin da ranta yake so ba. Wallahi ba za ta taɓa sabuwa ba. Ni na faɗa maka.
To wai me na rababan dan da faɗa? Ke ma ba abin da kika yi min kenan ba me a ciki? Me ne nan daga jijiyoyi kina tsani bole koko akan abin da duk iri ɗaya kuka yi da ke da ita?
Au, kana goya mata baya. Matarka ta bogi kana goya mata baya akan ni matarka ko? Gaskiya ne yayi kyau. Gashi ina faɗa ina mata ina ni ban ji daɗin abin da ta faɗa mata abin da ta faɗa maka ba gashi kana goya mata baya kana bin bayan ta wai kana kare ta.
Yana abin da ka gaya min ma ba gaskiya ba ne yanzu dai a wani ɗaki ka kwana.
Kenan abin da ka faɗa min ma ba gaskiya ba ne ba. Yanzu duk ba wannan ba. A wani ɗaki ma ka kwana?
A gidan na kwana mana. Ni a ɗakin farko na kwana.
Ban gane ɗakin farko ba. To ita a ina ta kwana? Ɗakin farko.
Ita ma a ɗakin ta kwana amma da ba ɗaki na biyu nake nufi ita nata.
Kabiru, Kabiru ka ji tsoron Allah. Kana faɗan magana sai kama kama kake ta yi ka ma rasa me zaka faɗa to wallahi ban yadda da kai ba. Kawai ka faɗa min gaskiya. Sai faman kama kama kake ta yi.
Wai me kike so in gaya miki ne? Gidan nan ɗakuna biyu ne ba fa sanin gidan nan kika ba. Ni ina ɗakin farko ita kuma ɗaki na biyu ne babban gadon ita kuma tana can a can.
Wayan so kake in yadda? To ban yadda da wannan zancen naka ba Kabiru.
Ai. Kin ga ki ci abincin nan ni zan tafi.
Ni ba zan ci abincin nan ba in dai ba a faɗa min gaskiya ba ba zan ci abincin ba. Ai ba so kake in ci abincin ba in dai kana so in ci abinci to ka faɗa min gaskiya a ina ka kwana. Faɗa min.
Gidan nan fa ba sanin sa kika ba.
Ina so in san gidan. A kai ni ai ni matarka ce. Kuma ni ba auren bogi aka yi ba ba auren kuɗi aka yi ba. Baka da ko sisi na aure ka ko mashin ɗin ma baka da shi. Haka na aure ka.
Fatiha. Allah ya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida. Allah ya raya Rufaida.
Allah taimake mai gari.
Liman.
Addu'a dai an shafa. Abin da ya rage yanzu a lema da goro.
A'a, kan wata da hankalinka. Eh na san kira. A je a kawo abin da za a tafi.
A miƙo kaɓakin nan.
Kayan Rufaida kayan daɗi, kayan Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi daɗi.
Kayan Rufaida kayan daɗi, wurin Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya.
Halo?
Yaya Atina ta sauka.
Ta sauka? Alhamdulillah.
Mace aka samu.
Mace aka samu?
A sa mata Rufaida.
A sa mata suna Rufaida.
Rufaida yogurt, Rufaida rice, kayan Rufaida, gamsuwar birni da karkara.
Lagawo shinkafa.
Ba duka mai kyau zazzafa.
Karki min hauka min maganar banza ba zan ɗauka ba.
Kai har kana da wata kima talaka baka da komai sai jiji da kai.
Kin yi min daidai.
Tun da kika dawo na ganki a zaune a nan. Tunanin me kike?
Wani malamin mu ne yake so ya wulaƙanta ni kuma sai na rama.
Ba na buƙatar ki ci gaba da shan wahala a saboda ni.
Don Allah ka riƙe ni amana.
Ba zan sanya hawayen ki zuba ba.
Wani jiji da kai yake yi. Shi ba kowan kowa ba idan lalin kashi.
Ina na kan bakana ba zan sauke daga ra'ayina ba. Matuƙar na riga mutum shiga aji to zan rufe ƙofa. Kuma ba zan saurare shi ba kowa ya shi.
Ai ba ubana ba ne shi, don haka ni ba zan zauna masa biyayya ba.
Kada ki soma, domin kuwa wannan shine kuskure na farko kuma na ƙarshe da zaki yi a rayuwarki.
Ke, wai me kike takama da shi ne?
To zaka dake ni ne?
Saki wa hauka.
Jigona.